Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Novels. Inda a yau insha Allah za mu gabatar muku da wani sabon littafi mai suna Namiji Kenan, wanda Aunty Baby ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Namiji Kenan ya ƙunsa. Namiji Kenan, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Shimfiɗa. Musu ya tufke tsakanin ƙawayen biyu. Kowacce tana gaya wa ‘yar uwarta cewar ta fi gamuwa da takun namiji a kan ɗayar. Idan ka gansu sai ka rantse da Allah kowaccensu ya samo asali ne tun suna yara. Don tsananin irin yadda suka saki jiki da juna suna hira ko ma a ce ‘yan gida ɗaya ne, don har kama suka yi da juna. Sannan kansu ɗaya, yanayin jikinsu ɗaya, sai dai ɗaya ta fi ɗaya tsawo da kaɗan. Sannan ɗaya fara ce, ɗaya ja ce.
Sai ma ka ji sunayensu sai ka rantse 'yan tagwaye ne, don tsananin kamanni da sunayen nasu suka yi. Amma dududu kwanansu 7 da haɗuwa da juna. A lokacin suka fara ganin juna, suka san juna, suka san sunayen juna, suka kuma shaƙu da juna. Mafari. Kwana 7 da suka wuce ne aka ɗebi sababbin malaman sakandare a ƙaramar hukumar Dala da ke cikin birnin Kano. A cikin malaman da aka tura makarantar 'yan mata Dala har da waɗannan ƙawaye su biyu. Sun je sun kai takardunsu da aka ɗauke su aikin ne, wato sun yi reporting, suka haɗu da juna.
A ofis ɗin firinsifal ɗin. Bayan sun ba firinsifal ɗin takardun da aka ba su ta aikin, ta duba ne sai ta yi musu sannu da zuwa. Sannan ta ce musu ta ba su kwana 2, idan sun gama kimtsawa sai su zo su fara aikin. Sun ji daɗin yadda firinsifal ɗin ta karɓe su hannu bibbiyu. Cikin fara'a da suka fito daga ofis ɗin ne, ɗaya daga cikinsu ta kalli ɗayar ta ce, "To ‘yar uwa, sai jibin kenan, idan Allah ya kai mu." Sai ɗayar ta ce mata, "Ai bai kamata mu rabu ba, ba mu san sunayen juna ba. Duk da dai kusan kullum za mu dinga haɗuwa idan ba ranar hutu ba." "Eh gaskiya, amma duk da haka ya dace mu sani ɗin. Ni sunana Fadila Abbas, a unguwar Goron Dutse nake, layin police station." Ɗayar wadda bata faɗi sunanta ba sai ta yi murmushi. Ta ce, "Ikon Allah, sunan namu ya so ya yi kama, don ni sunana Mufida Sa'id, a unguwar Sani Mai Nagge nake." Fadila ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya kam sunayen sun yi kusan iri ɗaya."
To sai jibin kenan idan Allah ya kai mu. Fadila ta ce wa Mufida a lokacin har ta fara tafiya. Ta yi hanyar gate za ta fita ta samu taxi. "Fadila, Fadila," Mufida ta kirawo ta. Fadila ta tsaya tare da waiwayowa. Mufida ta ƙarasa gurin Fadila ta ce, "Ki zo mu tafi tare mana, ga direba na can yana jira na. Sai mu kai ki gida." Fadila ta kalli gurin motar da ta nuna mata, tsaleliyar jip ce haɗaɗɗiya baƙa, sai ƙyalli take yi. Da direban a ciki ya ɗora kansa a sitiyarin motar, ko gyangyaɗi yake yi oho. "Ba na son na takura muku ne, ni ma ina fita zan samu mota taxi ko a daidaita sahu,"
in ji Fadila. Mufida ta ce, "Haba, wata irin takurawa? Ba da haka ake sabo ba, don ni na daɗe ban ga mutumin da ya kwanta min irin ki ba." Fadila ta ɗan yi gajeren murmushi sannan ta ce, "Ashe ba ni kaɗai ba ce, don ni ma tun da na ganki kafin mu yi magana na ji kin kwanta min a raina." Daga nan sai ta juyo suka nufi motar su Mufida. Direba ya ja motar suka tafi. Har ƙofar gidan su Fadila suka kai ta. Bayan ta fito daga motar za ta shiga gida sai ta ce, "Na gode fa, Mufida, sai jibin ko? Tsaya ni mana na shiga gidan na gaida mama," in ji Mufida. Fadila murmushi ta ce, "Amma na ji daɗi, na gode." Fadila ta kai Mufida har gun mamanta suka gaisa, ta mata bayani, ita ma an kai ta aiki ne a makarantar Dala. "Na je na yi reporting ne muka haɗu, shine suka kawo ni har gida a motarsu." Maman Fadila godiya ta yi wa Mufida tare da shi musu albarka baki ɗaya. Fadila ta kai Mufida ɗakin ta, ɗakin falle ɗaya ne babba. Gadonta da wardrobe da kujeru guda biyu ne a ɗakin. Sai wani tebul da ta ɗora TV da rediyo. Sannan gefe guda ga fanka a tsaye. Suka zauna a kan kujerun ɗakin. Sannan Fadila ta tafi falon babarta ta buɗe firij ta ɗauko kunun zaƙi wanda babar tata take yi na siyarwa. Ya sha kayan ƙamshi da flavour, ya yi sanyi ƙarara. Sannan ta ɗauko kofuna guda biyu ta ɗora kofuna a kan faranti tare da robar Swan Water wadda aka ɗura kunun zaƙin a cikinta.
Ta ɗora fiya wata leda biyu a kan farantin. Ta ɗauka ta kai ɗakin nata ta ijiye gaban Mufida. Sannan ta kuma fita ta nufi kicin ɗinsu. Ta ɗauko food flask tare da plate da cokali. Ta dawo ɗakin. Sai da ta tsiyayo wa Mufida kunun zaƙin a kofin silba ta miƙa mata. Sannan ta buɗe flask ɗin abincin, alale ne wanda aka yi shi da manja da alayyahu da attaruhu, ya ji albasa, sai ƙamshi ne ke tashi. A tsakiyar alalen an sa ɗanyen kifi. Fadila ta zuba musu alalen a filet ta saka musu cokula. Ta ce wa Mufida, "Bismillah." Mufida ta kurɓi kunun zaƙin da ke hannunta. Sanyi da daɗi da ƙamshin kunun zaƙin ya ratsa mata kai. Ta girgiza kai ta ce, "Gaskiya kunun zaƙin nan ya yi daɗi." Fadila ta yi murmushi. Mama ce take yin na siyarwa kullum, idan ta yi na gero kwano 3 sai ya ƙare. Ko ba wuta ma sai a bayar a je Sabon Gari a siyo mata ƙanƙara. Ta ɗaɗɗora a kai. Ai dole ya ƙare tunda ta iya. Haka suka dinga cin alalen suna hira a kan aikin da za su fara har suka gama. Daga ƙarshe suka yi musayan namba wayoyin juna. Sai da Mufida ta shiga falon babar Fadila ta bata 1000 ta ce ta sai goro. Mama ta yi ta saka musu albarka. Sannan Fadila ta raka ta har gindin motar su. Ta miƙa mata kunun zaƙin a robar Swan guda biyar ta zuba a cikin ledar Biba. Ta ce, "Ga shi kya sha in kin je gida, kunun zaƙi ne." "Kai, amma na gode don ina son kunun zaƙi," in ji Mufida. Daga nan suka yi sallama motar su Mufida ta ja. Wannan shi ne mafarin haɗuwar Mufida da Fadila. Bayan kwana 2, ranar Laraba Fadila da Mufida suka fara zuwa aiki. A ranar aka gabatar da duk sababbin malamai a ajujuwan da za su dinga ɗauka. Mufida malamar Science ce, Fadila kuma malamar English ce. Dukkaninsu suna ɗaukar aji huɗu, biyar, shida. A staff room ma gurin zaman su Fadila ɗaya, don kujerunsu da teburansu a jere suke da juna. Da aka yi breakfast ne Mufida ta je motarta, ta ɗauko kwando wanda aka zubo kayan abinci a ciki, su flask ɗin tea da food flask wanda aka zubo soyayyen ƙwai da soyayyiyar doya, da su madara da Nescafe da sugar da bread, da cups da teaspoon da plate. Da yake ranar ita kaɗai ta je a motar tata, ba direba ba ne ya kai ta. Mufida ita ta yi wa sauran malaman bismillah, ta ce su zo su sha tea. Da yake an yi break ne, kowace malama da abin da ta zo da shi, suna ci, wata snacks da lemu, wata tea, wata abinci da sauransu. Don haka duk ba su ci ba, sai ita da Fadila ne suka ci abincinsu. Dama staff room ɗin na malamai mata ne zalla, da yake na mata daban na maza daban ne. Da aka tashi daga makaranta sai da Mufida ta kai Fadila gida, sannan ta wuce gidansu. Kafin kwana 3 sun yi masifar shaƙuwa da juna, har ba sa son su rabu da juna idan sun haɗu. Sai ya kasance malaman guda biyu a staff room an rasa gane kansu, don idan suna staff room tare za ka ji suna hira, amma idan ɗaya ta tafi aji ɗaya ba ta da aji a lokacin, to mara ajin ba ta da aikin yi sai dai ta kifa kanta a kan tebur. Ta yi ta tunani, ko idan tana marking ɗin littattafan yaran ta tsaya da biron a hannunta ta yi zugum tana tunani. Kusan koyaushe idan ba hira suke yi tare ba, za ka gan su cikin tunani da damuwa. Don kwanansu 4 da fara zuwa aikin ran nan Mufida ta tafi aji ta bar Fadila a staff room ba ta da aji. Da ta dawo ne sai ta tadda Fadila ta kifa kai akan tebur kamar tana bacci. Mufida sai ta ƙarasa gaban tebur ɗin Fadila ta dafa bayanta ta ce, "Ƙawata, period ta ƙare, yanzu kina aji 5." Fadila sai ta ɗago kanta tana share hawaye. Idonta ya yi jajir, da gani ka san kuka ta sha. Ta miƙe tsaye ta ɗebi kayan aikinta za ta tafi aji. Cikin damuwa da ganin halin da Fadila take ciki Mufida ta ce, "Fadila, lafiya? Mai ya faru?" "Ba komai," Fadila ta ce. Daga nan ta tafi aji. Ita ma Mufida ganin halin da Fadila take ciki ya sa hankalinta ya tashi. Nan takaicin da take ciki ya bijiro mata. Ta kifa kanta akan tebur ta fara rasgar kuka. Har Fadila ta dawo daga aji Mufida tana kuka. "Ƙawata, na dawo," ta faɗa a sanyaye. Ganin Mufida bata ɗaga kai ta yi magana ba ya sa Fadila ta ce, "Ƙawata, ko ba kya jin daɗi ne?" Ta dafa kanta, ita ma ɗagowa ta tana share hawaye. Ganin haka ya sa Fadila ta kasa cewa komai. Ita ma da yake zuciyarta a kusa take sai ta zauna idanuwanta ya ta zubar hawaye. An yi sa'a duk malaman da ke staff room ɗin suna ajujuwansu, sai wata malama ɗaya ta RIS, Malama Hafsatu Suleiman.
Ita ta taso daga gurin zamanta ta zo gaban su Mufida ta ɗora hannuwanta a kan tebur ta ce musu, "Ƙannena, lafiya? Me yake faruwa? Ko da yake Allah ya haramta jin ƙwaƙwaf, don haka ba zan tursasa ku ba na ce sai kun gaya min ko me ke damun ku ba. Amma ina ba ku shawara ku yi ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarku. Insha Allah zuciyoyinku za su yi sanyi, kuma Allah zai yi muku maganin abin da yake damun ku. Kun ga bai kamata kuna malamai ku zo aiki kuna faman kuka ba, ko meye ku danne shi a zuciyarku. Kun san mutane da surutu, yanzu sai ku ji wasu malaman suna ta maganar. Don Allah ku yi haƙuri, ga ku 'yan gida ɗaya kanku a haɗe, idan wani abu ne yake faruwa a gidanku sai ku yi ta addu'a Allah ya yi maganinsa." Da yake duk malaman sun ɗauka su Mufida 'yan gida ɗaya ne. "Mun gode malama," Mufida ta faɗa tana share hawayen fuskarta. Bayan an tashi, a mota ne Mufida take tambayar Fadila ko me yake damunta take kuka. Fadila ta kalli Mufida ta ce, "Ai ni abin da yake damuna babba ne, ba zai yiwu in iya gaya miki a daidai wannan lokacin ba, sai dai ni ma tun ɗazu na shiga halin damuwa, ganin ke ma kina kuka. Dama yanzu nake shirin tambayar ki ko me yasa ki kuka, sai kika riga ni." Mufida ta ce, "To ke ma kin ce labarin ki mai tsayi ne ƙawata, bare ni. Na san duk tsawon labarin ki nawa yafi, dan ni taskun namiji na gamu da shi wanda na san in na baki labari sai kin zubar min da hawaye." "A'a to ai ni ma ƙawata takaicin namiji ne yake damuna, dan baki ji nawan ba ne. Wallahi ne har kururuwa sai kin yi min. Anya ko naki zai fi nawa ƙawata?" In ji Mufida. "Amma tun da haka ne mu bar wa Laraba, kin ga kwana 7 kenan da haɗuwar mu, kuma kwana 5 da fara zuwa aikin mu. Idan mun tashi daga aiki sai mu wuce gidanmu, sai mu ba juna labarin juna. To ko mu bari zuwa weekend ma fi sakewa, tunda free muke ranar," in ji Fadila. "Anya ma bari har weekend, jibin dai mu fara tun da yau Litinin." Suna tattaunawar ne har Mufida ta kai Fadila gida suka yi sallama. Ranar Laraba, dama Fadila ta gaya wa ummanta cewa idan an tashi daga makaranta za ta bi Mufida gidansu, sai da daddare za ta dawo. Za su yi wani abu ne a can. "To shi kenan, sai kin dawo, Allah ya kiyaye hanya," Maman Fadila ta ce mata. Don haka da suka tashi daga aiki sai suka zarce gidan su Mufida, anguwar Sani Mai Nage, wato Tal'udu. Dama Fadila ta taɓa zuwa gidan su Mufida. Da aka tashi daga aiki Mufida ta taɓa wucewa da Fadila gidansu.
Don haka yau shine karo na biyu da Fadila ta je gidan su Mufida. Wani katafaren gidan zagaye da fulawoyi. Gidan ya sha irin rufin kwanon nan na zamani da ake yayi. Fentin gidan fari ne tas. Sannan kwanon da aka yi rufin saman benen gidan da shi bulu ne. Mufida na zuwa ƙofar gate ɗin gidan sai ta yi hon sau biyu. Da sauri mai gadin gidan ya zo ya buɗe musu gate ɗin. Yana faɗin, "Hajiya, sannu da zuwa." "Yauwa yauwa, sannun mu Malam Sadi." Mufida ta ce wa mai gadin tare da shiga cikin gate ɗin da motar. Akwai rumfuna a jejjere da aka yi su musamman don ijiye motoci. Suna iya saka motoci 12 a gurin ajiye motar da ke cikin farfajiyar gidan. Wata siririyar hanya suka bi ta hanyar gurin wasan yara da ke gidan, sannan suka hau wata matattakalar hawa biyu suka buɗe ƙofar suka shiga katafaren falon suka ɓulla. Falon ya haɗu sosai. Fadila ta yi mamakin ganin wannan hanya ta shiga gidan, don wancan zuwan ba ta nan hanyar Mufida ta shigo da ita ba. Fadila ta girgiza kai a zuciyarta ta ce, "Banda abun Mufida, ita ko me zai dame ta a rayuwa, da har in ta tuna zai dinga tayar mata da hankali? Nan mazan sun fi wulaƙanta 'ya'yan talakawa irin mu, amma ita ai ina ganin ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun namiji, tunda ya san 'yar masu da shi ce." Wata matakalar bene Mufida ta nufa da su, wadda take cikin falon. Ita kanta matakalar an liƙe ta da irin kafet ɗin da ke ƙasan falon. Bayan sun hau sama ne sai Mufida ta bi Fadila da wata siririyar hanya suka shiga wani korido. Daga nan suka shiga wani falo da bedroom a cikinsa da toilet a cikin bedroom. Falon ya haɗu ya sha lintsima-lintsiman kujeru koraye da wani koren kafet a ƙasan falon da labulayensu ma koraye. Akwai table stand wanda aka ɗora kayan kallo a kai. A ɓangaren kujeru akwai dining table wanda aka gewaye shi da kujeru uku.
Da wata fulawa a tsakiyar dining table ɗin. Mufida ba ta zauna ba sai da ta buɗe ɗan ƙaramin firij ɗin da ke kusa da dining table ɗin. Ta ɗauko kwalin Five Alive na gwaiba da robar ruwa ta Swan, ta sako a faranti tare da cups, sannan ta zo ta ɗora a center table ɗin da ke gaban Fadila. Tana ijiyewa wata yarinya irin yaran da ake kawowa daga ƙauye aikatau, ta yi sallama ta shigo falon da faranti a jere, da food flask da plate da cokula. A kan dining table ɗin ta ɗora abincin, sannan ta ƙaraso ta durƙusa ta gaida Fadila tare da yi mata sannu da zuwa. Sannan ta waiwaya ta ce wa Mufida, "Anti, sannu da zuwa." Yarinyar ta yi matuƙar burge Fadila don ganin irin ladabinta kamar ba 'yar ƙauye ba. Mufida ta ce wa yarinyar, "Ɗebo mana kayan abincin ki kawo mana nan Rakiya, ba sai mun je kan dining table ɗin ba." Nan da nan yarinyar ta ɗebo mata kayan abinci ta jera musu a gaba sannan ta fita. "Bismillah mu ci abincin ko?" Fadila ta ce wa Mufida. "Ina Momi ne?" "Fara raka ni in gaishe ta tukunna," in ji Fadila. "Ai ba ta nan, ta je anguwa, shi yasa tun da muka shigo baki ji na ce mu je ki gaishe ta ba." Bayan sun gama cin abincin sun yi sallar azahar, Fadila ta ce wa Mufida, "To bari na fara baki labari na, don kin san cewar lalle na gamu da takaicin ɗa namiji, wanda har na mutu ba zan taɓa mantawa ba, wanda kullum na tuna sai na yi kukan takaici kusan sau uku a rana, wanda ya sa duk wani namiji ya fita daga raina, aure ya fita daga zuciyata. Don duk duniyar nan ba wani namiji da zai yi min abu ya burge ni a halin yanzu. Tabbas idan kika ji labari na za ki sallama min akan cewar na fi ki gamuwa da taskun namiji." Mufida ta yi murmushin takaici, ta ce, "Haba Fadila, ai jinki kawai nake, ai duk rintsin da kika shiga game da ɗa namiji bai kama ƙafar nawa ba. Ni na ga duniya, na ga tsiyar namiji. Ni wallahi ko sunan namiji ba na son naga ana kira. Kin ga yanzu a unguwarmu maza irin waɗanda muka taso tare suka yi makaranta boko da islamiyya tare, ko sun yi min magana ba na kula su, don tsoron maza nake ji. Don ni yanzu duk duniyar nan ba ni da maƙiyi kamar wanda zai bani shawara ya nema yin aure. Ina aure-aure, ai sai dai ko a lahira idan ana yi." Ta ɗan numfasa sannan ta ce wa Fadila, "Ai ki bar ni na fara baki labari na kawai, dan na san idan na gaya miki nawa labarin cewa za ki yi kin sallama ba sai kin bani naki ba." Nan fa musu ya kaure tsakanin waɗannan ƙawaye, kowa yana cewa shi zai fara bada labarinsa. Sun daɗe suna muhawara a tsakaninsu, sai daga baya suka yanke shawarar su yi ƙuri'a. Wanda ya ɗauki yes shi zai fara bada labarin, wanda ya ɗauki no shi ne na ƙarshen bada labari. Mufida ta yi waya ta ce Muftahu, zo yanzu ina neman ka, ina ɗakina na sama. Bata yi minti 2 da ijiye wayar ba ya sallama ya shigo ɗakin. Sai da ya gaida Fadila sannan ya ce wa Mufida, "Gani anti." Duk wanda ya ga Muftahu ya ga Mufida ba sai ya tambaya ba zai gane ƙaninta ne, don sun yi kama ƙwarai. "Je ka ka samu takarda da ka gutsiri guda biyu ƙanana, ɗaya ka rubuta yes, ɗaya ka rubuta no, sai ka nannaɗe takardar inda ba za mu gane rubutun ba. Idan ka kawo ka fara ba Fadila ta zaɓa, in ya so ni sai na ɗau wadda bata ɗauka ɗin ba." "To anti," Muftahu ya faɗa tare da miƙewa tsaye, ya fita da sauri. Bai yi minti 3 da fita ba ya dawo tare da plate a hannunsa ya zuba takardun a ciki. Ya zo gaban Fadila ya durƙusa ya ce, "Anti, gashi." Fadila na karɓar plate ɗin Muftahu ya miƙe ya ce ma Mufida, "Anti, shikenan ko da wani abu?" "Shikenan, je ka," Mufida ta ce wa Muftahu. Sai bayan ya fita ne Fadila ta kalli takardun ta yi murmushi. Sannan ta saka hannunta ta ɗauki takarda ɗaya, ta miƙa wa Mufida plate ɗin ta ce, "Ɗauki, sai mu buɗe tare." Mufida ita ma ta ɗauki takardar tana murmushi, lokaci guda suka buɗe. Mufida tsalle ta yi ta faɗa kan kujera tana cewa, "Allah ya bani." Fadila ta yi murmushi ta ce, "Na ji na yarda, fara bani labarinki." Ba tare da ɓata lokaci ba Mufida ta fara ba wa Fadila labarinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, Jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka san mu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku ta yi luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, Ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta bujen shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shape ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.